Sayyida Rabi'atul Adawiyya waliya ce, mace ce irin mata, ta yi wani abu wanda ta shafa sauran mataye. Tsaya ka ji abin da ta sunan mijinta Shak Malam Badamasi, babban malami ne a duniya. Za ka ga ko ita yanzu in ka je kasuwa ka ce a bar Rabi'atul Adawiyya, za a ɗauko littafinta a baka, ka ga ijtihadin da ta yi ta samu rahama Allah. Abin da ta yi Rabi'atul Adawiyya shine mijinta idan ya zo cikin gida, ita ce dama mai ɗan hali halin, tana kiwon raƙumai, dabbobi ƙanana haka, shanu. Idan ya ce ke akwai abin, ta ce babu abinci. To ya baki ba, bai ba ta ko sisi ba, ko kwandala bai bata ba. Ta ce to ai ka tafi ban tambaye ka wani irin abinci kake so ba. Sai ce ni kowanne zan ci. Sai ta ce to akwai gurasa, sai ta ɗauko ta kama. A'a, da dai waina ce da na fi ci. Shi fa ce kowanne zai ci. To amma an bai ta ce da kaza ne, ya ce da kaza ne. Sai ta ce to ka haƙuri, za a samu kaza ɗin. In ya shiga ɗaki kan ajuma ta tura yaranta an je an samo masa wainar, an zubo masa miya. Idan ya buɗe ya ce miya ce, kai ai da a ce da yaji ne da an dangwala. Ba ranta ba ɓaci ba fa kuɗinsa ba ne, kuɗinta ne. Idan ya dawo daga aikinsa zai zo ya ajiye kayan, sai ta ɗauka ta wanke, ta wanke, ta ninke, ta ajiye ma a kwaba. Idan ya zo zai sa, sai ce wannan kaya duk kin yaƙuna su haka. Sai ta ce baka ce in wanke ba, na wanke ma domin haƙinka ne a kaina in wanke maka. Sai ce to amma ki rasa irin wankin duk ma ba su fita ba, kalli ba ni ki daina min wanki. Haka zai ɗau kayan kuma isa da ya fito a ce kai shak ba da masu, amma kayan nan sun fita. Zai ce eh, kuma daga na ce ka wanke ke sai ki wankewa. Ta ce to za a wanke. Da ya fita ta ɗauka tana tsuma ta wanke ta shanya masa. To ran nan sai zo da kaya, sai ce Rabi'a a wanke wannan kayan. Ta ce to. Ta ninke ta ajiye, sai ta yi baki daga gidan mijin nata, sai ta shagalta da musu abinci. Tana shagalta da musu abinci, kuma sai ya dawo zai sa kayan, i cire wa'ancan. Sai ce ke Rabi, ina kayan nan kin wanke? Ta ce eh, ko bata wanke kayan ba. Hankalinta ita tashi, tsoron miji ne da ita. Ita ga ta ita ce da kuɗin a zamanin ta duk duniya ba mace mai kyanta, amma ta fi kowa tsoron mijinta duk da wannan abun da Allah ya mata. Wallahi da ta ce ma a wanke yake, ije ya buɗe kwabas yana ɗauko kayan sai gansa a goge, a buge, a wanke, kuma da dauɗa ta ajiye su ita. To daga nan sai Allah ya fara ɗaukaka ta. Rannan sai zo ya ce Rabi'atu gashi mun daɗe da ke, kuma wallahi na ga wata yarinya ina son aure ta. Ta ce ah alhamdulillah, ai karuwa ce. Annabi ba ya ce fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba. Dama malama ce mai ba ta fatawa ce fa wannan Rabi'atu. Ta ce annabi ya ce ku auri mata biyu biyu ko ku yi uku uku ko huɗu ma, kuma na san za ka yi adalci, shi sa ban ƙara sama ayar ba. Sai ce za a yi. To amma bikin san ba kuɗi a gona. Ta ce ga dabbobi nan a kama a siyar ka yi. Sai ce to wannan ɗakin da rumfa da za ki haƙura, ɗaki biyu ne da rumfa. Sai ce da za ki haƙura ki toshe ɗaya da rumfa, ke ki koma ɗaya, ki ba ta ɗaya da rumfan don ke mun daɗe da ke. Ta ce to abu ne mai sauƙi za a yi. Wallahi azimu haka ta yi. Ta ɗau kuɗinta baya nan, ta kira mijini, ta ce mijina zai aure, da Allah a gyaggyara nan, a gyara nan, nan ɗakin na a toshe. Ta ɗebo kayan ta jujjubge su buɗe, ta bar gadon da za ta kwanta, ta bar wanda za ta yi sallah, littattafanta da abubuwa ta jujjuza a ƙashin gado. Ta ce mijina ya ce ɗaki ɗaya da rumfa zan bai abokiyar zamana. Ta ajiye mata. Yana dawowa ya ga an yi ce ya yi kyau, amma ai wannan ɗakin na so ki bata da rumfa, wannan ya kaɗan. Kai yanzu wace wace za ta yi wannan alaga ta malam? Ai wallahi sai dai ka sake ta. Ta yanzu ba, ta yanzu wallahi sai dai sake ya faru. Amma kaga ita wallahi duk wannan abun sai ta ce za a canja. Yana tafiya ta sa aka buɗe waccan ƙofar, aka toshe wannan, ta ba ta ɗaya da rumfar wannan ɗakin da take buƙatar, ike buƙata. Tana da labule da ta siyo za ta ɗaura a ɗakin, taƙi. Sai ta sa ɗaya a rumfa, ɗaya ta sa masa kuma a cikin ɗaki. Ta sa aka share ɗaki aka gyara. Izo ce mata ya kamata ai, ta ce to ai na baka dama, in raƙumi za a siya a kama a siya, duk buƙatar da za ka yi kai, ni don Allah nake zaune da kai, kuma aljanna Allah nake nema, Ba ta duniya ba. Dama ita kawai Allah ta fuskanta. Shi sa da ya ce abu sai ta ce ayi gashi nan. Haka aka siyar, ya sa aka kai kuɗin can, aka yi duk abin da za a yi buƙata. Sai ce mata, to me ya kamata a yi dangane da dafa abinci? Sai me kike buƙata, me kake buƙata a yi? Sai ce ina buƙata a yi gurasa. Da ta tashi, da ike ta san halinsa, sai aka yi gurasa, sannan aka zo aka yi waina, ta sa aka yi funkaso ɗin nan irin wannan na alkama, aka yi su manya-manya, ta sa aka yi miya. Sai idawo, ya an yi abincin yau fa za zo? Ta ce eh, gurasa ce. Ice ke kin ji irin ta da kin hada da waina? Ta ce da waina har ma da funkaso. Ta buɗa ma dami damin kaya. Aka gaba ta mala kuɗinta ne ba kuɗinsa ba. Ina so mu rinka fahimtar fa kayanta ne duk take wannan aikin. Haka ta haɗa mai izo igani duk gabaki ɗaya gashi an haɗa. To don mu datse abin, aka zo aka yi bikin, aka yi komai, ita take kai kawo, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. Wallahi iyayen yarinyar da suka kawo ta suka ce wannan wace irin mace ce? Ba mu taɓa ganin mace irin wannan ba. Ita take musu hidima duk ta gama. To da aka gama aka baje, iyayen suka ce to Rabi'a, ba sai mun ke malama ce, yarinyar nan abokiyar zama ce. Ta ce wallahi ni ƙawata ce ma, da ma ba ku yi wannan wa'azin ba ni duk na san komai. Ai in na saba mata mijina na saba, in na saba mijina manzon Allah na sabawa. Me ya amfani in zauna da mijina ina saban manzon Allah? Ta ce ai bai kamata ba. Wallahi shikenan suka tafi. Sai da mijin nata idawo i shigo, sai ta zo ɗakin ta ce to kaga yarinya ce, ka kiyaye haƙƙinta, kar a zalunce ta, ni ma kan in zalunce ta, mu zauna dan Allah. Zaman duniya fararre ne, ƙararre ne, mu je mu tadda na Allah shine dahir. Sai ya ce to kwana nawa zaki bani? Irin wannan shirman nan da ake yi, mutum ya ce wai ƙara mun kwana, ai wannan kuskure ne. Annabi ya baka, Allah ya baka, tsaya iyakarsu kawai. Sai ta ce ma au bayan wannan annabi baka, akwai wasu kwana da kake so in baka, to ɗauki da kanka. Sai ce a shi kenan. Ta ce to ka aure ta budurwa, kai kwana 7 a ɗakinta, sannan sai ka raba mana biyu. Inda ta yi aure ka aure sai kai kwana 3. Haka annabi wa matansa. Ice da Ummu Salma kina da kwana 3, in ne miki 7 duk sai ne musu bakwai bakwai. Kin ga ukun ma da kenan ba a yi miki shi ba, domin an miki 7, an wa wannan 7, waccan 7. Amma wacce take ta sunna shine a miki 3 sannan a raba kwanaki ɗaya ɗaya kuke so ko biyu. Dama miji yana bai mata zaɓi fita waje. Kamar yanzu kawai ma an ɗauka da kai aure to kwana biyu ne, to ko ba haka ba ne? A'a, yanda ake sai ka ce to manzo Allah ce in ba ku zaɓi, kwana ɗai ɗai kuke so ne ko kwana biyu ko kwana uku uku ko sati ɗai ɗai, na ba ku dama na fita. Sai ka fita ka ƙyale su su tattauna a tsakaninsu. To na yanzu ne tauna ma ba za ta yi ba, wallahi ba su iya ba. To ai ita ma in ta je ta ce da uwar gidan kwana nawa za mu, sai ce ina ruwana da ke nan za ka za ta ce ba za su bi addinin da manzon Allah ya ce au ba. Shi sa kawai mazan ma sai suka raba da kansu kawai biyu kawai shikenan. To kaga a taƙaice haka akai. Idan kayan yarinya ya dauɗa, Rabi'atu malama ce, ita ke ɗaukar kayan ta wanke, ta ninke ta bata. Ran nan ba da masin izo ne mata faɗa, sai amarya ta wuta ce zo mana, wallahi ka kuma saba wannan na daina zama da kai, wannan sai ta samu a cikin wuta. Ka ganta nan duk wani bi da Allah yake buƙata ai ta ne maka shi. Wannan za a saba. Amaryar da kanta ta ce wallahi ki saba wannan uwar gidan, wallahi ta bar gidan kenan, saboda biyayya da ladabi da sanin ya kamata wacce Rabi'atul Adawiya take yi. To kaga wannan mace ce da ake buƙatar ai koyi da ita, domin me duk abin da za a buƙata na koyi wallahi ta haɗa su baki ɗaya, kuma ta zamo me, ta zamo waliya. In kana karanta littattafai na tarihi za ka ta ganin Rabi'atul Adawiya ta shigo kala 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 da makamantansu. Akwai wani babban malami na duniya ana ce ma Hassanul Basari, lokacin da mijinta irasu sai ji ta ƙi yin aure, sai ce a ai bata wuce aure ba, ba malama ba ce. Sai ya ɗebi tawagarsa. Duniya ita ta ma haka, da ya riƙe duniya haka kasa motsi ta annan Hassan Basari, sai ta bugun Rabi'atul Adawiya wai ita tambaye ta dan me ta ƙi yin aure. Ije ko ita da almajiranta, tana da almajirai maza da mata.
I sallama, ta ce a tambayo waye, sai ce Hassan al-Basri ne. A wata ruwaya sai ce baƙo ne. Ta sako hijabi, ta zo bayan hijabin makaranta ta tsaya, ta yi sallama, ya amsa, suka gaisa. Ice na ji an ce ba za ki aure ba, kuma ya kamata a ce ki aure. Ta ce gaskiya ne, amma zan ma tambaya da Allah, in ka bani amsa zan yi aure take a nan. Ka nemo min malamin da baka masa a yanzu. Sai na kusa da ya ce to a yanzu dai ai shine Shek Malam Hassan al-Basri, a yanzu dai baka masa a garin nan. Ta ce to alhamdulillah, da Allah Malam Hassan, zan mutu, kana gani zan cika da imani ko zan cika ba imani? Sai ce wannan ai gaibu ne. Ta ce ba gaibu ba ne, baka sani ba kenan. Kaga ya zo da iliminsa, amma ilimin yana nema ya zama ƙarami ko? To shi malami ne ai, wallahi tambayar ta bare ma kenan. Sai ce wannan gaibu ne. Ta ce ba gaibu ne, amma ba amma ta biyu. Akan sa mutum a cikin kabarinsa, mala'iku su tambaye, zan ba da amsa ko ba amsa? Sai ce to ai wannan ke magana gaibu ke. Ta ce ba magana gaibu nake ma, shari'a nake karanta maka. Ai abin da ya faru ba sunansa gaibu, abin da bai faru ba shine gaibu. Wannan ya faru akan wane wane wane, an gani an sani, ba gaibu ba ne. Abin da za a yi shi baya zama gaibu. Abin da ba wannan isan shi ba a taɓa yin sa ba a sama ko a ƙasa, shi ake kira gaibu. Sai ce to ni ban san wannan karatun ba. Gashi babban malami kuma. Sai ta ce masa to za a tashi alkiyama, a ran alkiyaman nan ana cin wani abinci, da Allah wannan abincin ya sunansa? Sai ce duk fa irin tambaya ɗaya kike, duk tambaya ki iri ɗaya ce, duk irin ta ɗaya. Sai ta ce mato ana hawa siraɗi da aka faɗa, zan ƙetare ko zan faɗa? Ce aukin kuma dai. To wannan fa da nake faɗa malami ne na duniya, sai kana karanta tarihi za ka rinka ganin maganarsa, yana ba da fatawa, babban malami ne a duniya. To inda karatun ya sille mana, ɗalibin sai ce algaba ta malam, a tambaye ta ta ba da amsa. Ya ce rabu da ita kawai, ba ta da amsa. Sai ya tafiyarsa. Da ya tambaye ta da an samu karatun algaba ta malam. Sai tsaya iyanan kawai, sai ce a ƙyale ta, ita ma ba ta da wata amsa. Sai aka tafi. Kullum almajirin yana cin dunduniyarsa, algafar ta malam muka aika musu, ya ce ku ƙyale ta. Yana tsoron kar ta je ta wawa ko wata magana ta kuma tunkuɗo ta. Ai shi ne abin da ya tunani, tun da shi malami ne. To kaga wannan malama ce cikarkiya, sai ta yi aiki da iliminta. Gashi har yanzu ana faɗar ta wani in mace ta koyi da wannan, dan Allah wani irin alaƙa za a samu da mijinta da ita? Mijinta ya nemo mace ya zo ya gaya mata, ta ɗaga hankali sai ya auren ta taima hidima. A yanzu ai kawai za a ce ya aljanna ce wannan. Abin da za a faɗa kenan. Maimakon yana zuwa ya faɗa mata fa, farko abin da za ta fara yi, ta rinka dukan buta da kafa gau, wai da shi take. Haka suke yi, wallahi haka suke yi. Wai ai in ta wannan to fa ya sani fa ta fara dukan buta, to ya za a yi? Kaga batun ma ya ce zai nemo wata ma bai taso ba. Bare har i samu damar makin ma da za su zauna su yi hira da ita igiya mata. Wallahi shi sa mata suke cewa da maza munafukai, ko ba haka ba ne? Ka zo ka gaya mata sunna ce ta manzo Allah, ta gigice, ta ɗimoce, ta fita daga hankalinta, ta tafi gidansu ba tambaye ka ba, ta je nan ta buga can, ta buga can, dole sai ta hana ka auren. Waye ce ta wannan? Ta wace hanya? Ta je nan ta kai kuɗi, wallahi aure zai wulakanci, zai mun kora ta za a yi kaza kaza. Ba fa haka ba ne karatun nata. Kuma ƙarshe a zuwa abin ƙarshe ma ta zo ta fita. Shi sa aure ike ta mutuwa, ike ta mutuwa, kuma su sun kasa ganewa. Wanda duk irin waɗannan abubuwan, wallahi abin da yake damar rayuwar mu kenan. Kuma tilas dole dama in aka saki sunnar manzo Allah sai an dakanta ake samun dacewa. Da za mu dawo a seto a kai, to wallahi komai zai tafi yadda ake buƙata. To saboda dare, an ce za a yi tarihi na Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dawuda ibn Harana alaihi salatu wasalam. To a taƙaice maganar tana da tsawo, tana da faɗi, kuma ina hararo hanyar. Allah ya gafarta mala. To saboda ko da ɗan kaɗan ne sai mu ɗauki ɗaiɗaiku, ba zai ai gaba ɗaya ba.
Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam shine mahaifin Annabi Sulaimana. Annabi Dawuda sunan mahaifinsa Harana. Akwai wani ana ce mai Shamwilu, annabi ne, Annabi Shamwilu alaihi salatu wassalam, annabin Allah ne cikakke, ina da dogon tarihi. Shine annabi kafin Annabi Dawuda kenan, kafin Annabi Sulaimana. Shi Annabi Shamwilu alaihi salatu wassalam ina matsayin annabi. Akwai wanda ake ce ma Ɗaluta, akwai Jaluta, akwai Dawuda. Wa'annan mutanen gari gaba ɗaya suka zarka ce, ya Shamwilu, kai annabin Allah ne mursali, ka nemo mana sarki ka dasa mana shi a garin nan. Sai ce, ai ba ni ke sa sarauta ba, Allah shi ike ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace ga wanda ya ga dama. Suka ce, to gaya Allah isa mana sarki. Ɗaluta ɗan garuwa ne, garuwa ike siyarwa irin a sa a kafaɗan nan, to su a jaki suke yawo, i ɗau ruwa i kai nan i kai nan. Shi Ɗaluta ɗin nan wanda Allah ima maganarsa a cikin Alkur'ani ɗan garuwa ne, yana sai da ruwa. To sai ga Jibrilu ya zo gun Annabi Shamwilu. Allah ya ce wannan sandar ta Annabi Musa ce alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a ɗauko ta a ɗakin da take a ka a danƙa ma ita. Mutanen ka sun ce a sa musu sarki. Allah ya ce wannan i daidai da sandan nan a tsawo duk garin nan kowaye shine sarkinsu. Wani akwati zai zo daga waje kaza, za a samu rawanin Annabi Musa da takalmin Annabi Haruna a ciki, zai zo hannun wajen shi wannan sarkin shi zai ɗebe su. Annabi Shamilu tara mutane ya sanar. To akwai Ɗaluta, akwai Jaluta. Jaluta shine attajirin garin mai takama da yara da kuɗi, yana ganin dole ma a sa shi sarauta ko ba za a yi sarauta ba. To kuma ga sanda an kawo, ba a cewa na ba ne, amma wanda i daidai daga sandan nan daga Allah take shine sarkin. Ɗaluta yana kai ruwa, jakinsa ya ɓata, sai ya zo tara alƙaryar ta cika, wannan izo sandar tafi shi ko ya fita. Jaluta iwo shiga, mutum 30,000 ya sako a bayansa. Yana zuwa ga Annabi Shamuilu, tun daga nesa ya hango hayaƙi da ƙura tana ta ice, waye wannan? Aka ce ai Jaluta kenan. Sai shi ne ice eh. Izo ya tsaya ce ina Annabi Shamuilu? Ice gani. Ice to na yadda kai annabi, na yadda Allah ɗaya ne. Ce to Allah ya ce wannan ya daidai da sandan nan shine sarki. Jaluta ije igwada kansa da sandar sai ta fi shi. Yi koma gida i dawo, a gwada sau biyu, ce ko ma sau 10 za ka gwada, ba dai Allah ne ba da sandar ba, wannan iga dama shi zai mulkin. Da izo sai ya fi sandar tsawo, mai ijeyo mai ijeyo da ta fi sai ya fita. Kaga bai dace ba kenan. Wannan ɗan garuwa ya zo, shi ya koma go ɗaya ka ya jingina da garu. Mutane kai ma ka je man, sai ya ce a ni ɗan garu. Aka ce ka je mana. Ibulayi ina bin layi tana zuwa kansa, wannan ya harare shi ya tsartar da yau, wannan ya kallace shi haka, ana kara sanda ta daidai da shi, shi ɗan garuwan nan. Wa yake ba da mulki? Allah ne. To ya bashi. Ai sai aka gaya Jaluta, aka ce ai Ɗaluta ɗin nan ɗan garuwan nan shi ne sarki. Ce a ku je gaya annabin ya canja ko mai ridda gaba ɗayan mu. Akan wannan suka yi ridda. Ai aka zo aka gaya Shawul, ce to ai ba ni na bashi ba, Allah ne ya bashi. Sai dai in Allah yake gaya kuma shi yana jin sa. Ai aka da aka ce ya Jaluta, an gaya Annabi Shamuilu ya ce ai ba shi ike ba da mulki ba, Allah ne. Ice to ku je ku gaya ma ya gaya Allah ya ƙwace ya ajiye mulki inda ya fi dacewa. Wai Allah za a gaya wannan, shi Allah ya ajiye mulki inda bai dace ba kenan. Kaga yayi ne tun daga nan yayi ridda, dan ya gaya Allah bakan magana. Ana zuwa Shamuilu yana zaune aka gaya magana, bai san da fuskarsa ta kife ƙasa ba. Sannan ya rinka tsarkake sunan Allah, ya ce Allah ba ni ba ne. Jibril zai taɓa kafaɗarsa, ya Shamuilu, Allah ya ce wani fa baya laifi ya ɗora wani, wannan i laifin shi ne da laifinsa. Har yanzu shi sa manzo Allah ya ce, Allah ya ce ɗa ba zai laifi ba a ɗora uba, uba ba zai laifi ba a kama ɗansa. A'a, shi Allah ba haka yake ba. In kai kawai akan ka laifinka yake. Ƙarshe aka zo aka yi taro, Annabi Shamuilu aka tara akwatu, izo da wannan rawani Aka ɗebo wannan kayayyaki, aka zo aka danka hannun wannan ɗan garuwa. Gashi da tarihin kayan annaba, duk duniya babu wannan sai annabi, sai wannan Ɗaluta ɗin. Jaluta sai aiko da takarda yana ƙalubalantar wannan mulki, kuma zai zo iyaƙi annabin, iyaƙi Ɗaluta ɗin. Ɗaluta akwai wani ana ce masa Harana, ai ana ce masa wato wannan shine mahaifin Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam. Sai suka yi taro suka ce a gidansa akwai matasa sun bi guda 40, ya kamata a je gunsa. Aka tashi aka zo gun Harana, aka ce matasan yara muke buƙata naka, za ka taimaka mana da su. Jaluta zai zo iyaƙi Ɗaluta. To tun da zai yaƙe shi, annabin nan kuma shi ya dasa wannan abu, to da shi za a yi yaƙi. Kamar inda na ce magana ce tana da tsawo. Annabi Dawuda ina matashi, yana cikin wa'annan matasa, yana daji yana kiwon dabbobi. Harana ya ce to duk yaran sun tafi kiwo. Aka tattaro wanda suke nan, sai ga Jibrilu ya zo. Ya sunan wannan? Ya Shawulu. Ice a wannan Dawuda kenan. Ice to a nemo shi, Allah ya ce a nemo shi, zai kashe wannan Jaluta. Ina yaro matashi, ba annabi ba. Sai shi Shamuil izo ya samu Harana, ice a yanka akwai Dawuda? Ice eh, matashi ne, yana gun kiwo. Ce to da za mu je gunsa da na gani. Ce zo mu je. Suka gangaro daji, aka samu Dawuda ya dafa sanda ya haka, ya dafe kanta, yana tsaye. Suka gangaro, ce Dawuda, wannan annabin yana so ya magana da kai. Ina zuwa ya ce to ina buƙata za ka je gun yaƙin nan, domin Ubangiji na ya zo da sunanka, na zo na tambayi mahaifinka ya ce kai ne. Sai ce eh, gaskiya ne. To da kai za a tafi. Ice to ba laifi. Suna tafiya, Annabi Dawuda wani dutse fari tas an rubuta Dawuda ya kashe Jaluta a jikinsa. I gangaro sai daki dunduniyar Annabi Dawuda, ina yawa sai ga dutsen ya faɗi, sai ga rubutu a jiki. Sai ya ɗauka, sai ya buɗe jakarsa ta kiwo, sai saka a ciki. Suna tafiya, suna tafiya, aka zo sai ce to Ɗaluta, me za ka yi alkawari ga Dawuda in yi ma aiki? Sai ce zan ba shi ‘yata, kuma zan iya raba mulkin ma biyu, in ba shi rabi in riƙe min wani gun. Za ka yi? Ice e. To rubuta. Sai rubuta. Aka zo aka fita yaƙi don mu datse abin. To wannan yaƙi da aka zo, shi wannan kafiri suna da yawa. Allah ya saukar da kamin fi'atin ike ga manzon Allah a kansa ai ta sauka. Allah ya ɗauko labarin yawansu da kaɗan ɗin wa'annan, da inda Allah isa wa'annan kaɗan ɗin suka yi wa'annan masu yawan fata-fata. Wallahi da aka fara yaƙin, Annabi Dawuda an tsince shi a can, sai a gan shi a nan, sai a gan shi a tsakiya, sai a gan shi a baya. Wannan dutsen sai ya fita daga cikin jakarsa, sai ya hau kan bishiya haka. Sai ji an ce ya Dawuda, sai ya kalli bishiyar kawai, sai dutsen ya faɗo masa. Yana faɗowa sai ya ɗauke shi. Sai Jibrilu zo a siga ta mutum irinsa. Allah ya ce kai tsalle akan dutsen nan da kake kusa da shi, ka hau kansa kai tsalle, ka cilla wannan dutsen wancan na tsakiyar Jaluta, kai za ka kashe shi. Haka aka yi, tsalle kuwa kan ya zo ƙasa sai ya cilla dutsen, ya tafi. Ina tafiya, ina tafiya, sai kat a nan ɗin Jaluta ya fasa ta baya, ya gaba idagon Annabi Dawo da zar. Annabi Dawo da ya ɗauke ya sa shi a cikin jaka, ya kashe shi a nan. To me yanke aka mallaka masa sarauta shiwa Ɗaluta. Da aka zo aka zauna, aka samu shekara ɗaya, Shamuli sa aka kirawo Ɗaluta, ya ce to ga Dawuda, ka yi masa alkawarin za ka ba shi ‘yarka, ka ba shi mulki. Sai ce eh, annabin Allah, za dai a ba shi ya, amma mulki ba zai yi ba. To don mu datse abin, tafiyar tana da tsawo, mu datse wannan tarihi, aƙalla zai awa 1 kan mu je ƙarshensa. Da yanda ike zuba Dawo da guba ice abinci wannan Ɗalutan akan mulkin nan, sai ka bi tarihin zaka ji irin butulcin shi kuma da ya ƙarshe ba abin da biyo Annabi Dawuda ba. Yassa ce ma da yawa da aka mu datso sama, da aka zo aka yi taro aka ɗaura auren, shi Dawuda i mallaki matar. Sai Ɗaluta i shirya taro, i shirya walima, Sai sa aka gayyato kowa. Dawuda ya zo, sai ya ce da waziransa a ɗauko guban nan a zuba abinci. Aka zuba a cikin abinci. Ya hana kowa ya taɓa, i zama kamar nasa ne shi sarkin. Ya kwano guda biyu, ɗaya da dafi, ɗaya babu. Sai ce na sihiri, wato siriki na, ice gani ce yaka. Aka matso da ya ɗauki kambi ya ɗora akan Annabi Dawuda, ya ɗauki abincin gabansa ya tura Annabi Dawuda. Kowa yana cewa kai, ina son wannan sirikin nasa, kaza kaza kaza. Ashe so ike kashe wannan sirikin nasa. Sai ga yar tasa ta zo, tana zuwa sai ta ɗauke abincin gaban Annabi Dawuda. Za ta ci, ce ke kar ki ci abincin nan, kar ki ci. Ta ce a baba, shi ci wannan. Ya ce a kar ki ci wannan abin, ya san dafin da izuba a ciki. Ta ɗauka ta kai baki, sai tankwaɓe hannunta. Sai ta ce to baba, dama an ce din dafi ka zuba, shi isa ni na so in ci in mutu, shi i zauna a duniya. An gayan duk labarin irin abubuwan da ya maka. Haba baba, wannan ima wannan kaza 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 da sauransu. I kiranta gude, i mata kashedi, i sake mata kashedi. Annabi Dawuda aka sake haɗa ma wani abinci, ya kuma kinci. Da dare yayi, aka ba shi ɗakin da zai kwanta. Shi Annabi Dawuda kenan. Yana bacci, sarkin nan sai ya fito ta ɗaya ƙofar. Annabi Dawuda ina kallonsa, sai ya sauka, sai ya shirya kaya, ya ɗan mutum mutumi ya rufe shi kamar shi ne Annabi Dawuda. Sannan ya ɗauki wani ruwa isa a tsakiyar wannan sarkin, ita isa rufe iyaran ake gani ɗinsa. In lallaɓo da takobin nan isa mutudin kayan nan. Annabi Dawuda yana guɗe yana kallonsa, ya zata Annabi Dawuda ne. Ido da tsakiyar cikinsa zai kake buro, ya kashe wutar gidan, sai ya ji ruwa sha ta ƙasa, sai ya tsalle koma wai cikin Annabi Dawuda ne. Nan ko Annabi Dawuda ina laɓai na kallon ita fi ɗaki ya kwanta, yana so in safiya ta yi a je ɗakin Annabi Dawuda a tare ya mutu, ice wa ya kashe shi. Yana ɗaki a kwance ga askarawa. Annabi Dawuda i ƙetare su, yi tsallake su, i je ya samu yana bacci, i juya hannunsa ya ɗaure, ya ɗau takobin ya ɗora a wuyansa, i fita daga inda yake. Ya nuna mace inda shi ke son kashe shi, wallahi da tuni ya kashe shi. Sai da ifarka kawai ji shi a ɗaɗɗaure, yi haka yi haka, hankalinsa ita sai ga takobi a jikinsa. Dama ya kashe wuta ta gidan. Yi ƙara, wazirai suka fito a kwance, ice ku kuna garin yaya, waye zo wannan aikin? Wai matsara ne fa, amma aka tsallake su aka zo aka yi wani aiki. Safiya ta ce ya dawo da ya ce na'am, ya aka yi ne jiya? Sai ce abun nan da aka yi dai shi aka yi kawai. To shi ya sani, shi ma ya sani. To don mu datse abin da ya kamar inda na ce yana da tsawo zuwa inda suke haɗuwa a daji. Ƙarshe dai shi ɗaluta sai da a ƙarshe ine Allah i gafarta masa. Mala'ika ya zo ce ma Allah ba zai gafarta maka ba sai ka fita yaƙi kai da 'ya'yanka, a kashe ku ga baki ɗaya, a kashe ka kai ma, sannan Allah zai gafarta maka. In ba haka ba, Allah ya rantse da zatinsa, ba shi ba kai ba kai ba shi. Kana ɗan garuwa, Allah ya ɗaga ka, ya azurta ka, aka ƙice kuma sai an yi kuma aka yi. Wannan ya ma wannan abun kuma shi kake buƙata kashi. Shi yasa manzo Allah ce mulki guba ne a cikinsa. Duk inda kake da mutum, in da yana mulki kake so ka ƙwace, to wallahi a ransa ya kashe ka, shine kwanciyarsa zaman lafiya. Shi yasa ba a samun zaman lafiya. To haka yayi kuwa, aka kashe 'ya'yansa, bayan 'ya'yansa aka kashe su gaba ɗaya. Izo gun Annabi Dawuda ice kaji kaji abin da aka ci. Ice to ni ban zata za ka yi haka ba. Wannan in Allah ya ma abu so yake ka gode masa ya ƙara maka, amma da yi maka abu mai kan gode masa sai kuma ka butulce masa. Sai ce ko ba mai cewa da Allah komai, abun nan da ice ka san dai Allah ba a sa shi ba a hana shi, in yi abu daidai ne. Ka je ka mutu ɗin a gun yaƙi. Haka ije aka daddatsa shi a gun yaƙi a kashe shi. Sannan Shamuilu ice to wannan fa Allah ya karɓe shi domin ya aikata abin da Allah ya ce masa. Shine ƙarshen rayuwarsa. Annabi Dawuda ya yi aure. Akwai wasu muci to mu datse Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. To ai tarihin gida biyar ika ne, wancan ya yi reshe, wannan ya reshe, wannan ya reshe, wancan ma ya reshe. Duk wanda kace za ka ɗauka sai ka ɗan buɗa shi kaɗan. Kuma na san 10 ta yi, ko dama 10 aka ce zuwa da kwata. To ka ji ma da kwata ta yi, saboda hanya nake ji. Annabi Suleimana Ɗan Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam shi ma. To ina ganin ko haka za mu haƙura, saboda ina hango abubuwan, saboda mu hanyar muke ji ne. To ai minti 10, to shi kenan. Annabi Suleimana alaihi salatu wasalam, an gane, mu ɗauka ya zama annabi. Wata rana in so ake sai a ce a yi tarihi tun da kan Annabi Dawuda har izuwa fatin Annabi Suleimana. To kaga sai a yi shi baki ɗayansa ko? Ina ganin zai fi. Annabi Suleimana ya zama annabi, kafin Allah ya aiko shi yana tare da mahaifinsa ne. An sani idan mahaifinsa zai shari'a, ba zai shari'a ba sai ya kira Annabi Suleimana, sai ce, "Suleimana, zo ka zauna a nan." Sai zo zauna. Tun yana yaro Allah ba shi kaifin basira. Shi sa akwai wani abu da ake ce masa lubbar zakar da kusbara. Kowa na ayan san shi ko? Lubbar zakar da kusbara suna sa kaifin basira. Su Annabi Suleimana ike lasa. Lubbar zakar kamar karo ike, in kaya ka sai ka mutsu shi. ₦50 ka je Islamic chemist za a ɗauko a baka. Ana so ɗalibin karatu mai son kaifin basira isiye shi irin gutsira yana tsotsarsa. Shi da kuzbara ɗin can, kuzbara ɗin nan kamar ƙwaya gero ike, shi kuma gero dai mun san gero ai, kamar ƙwayan gero ike. To da yake mu ba mu su a nan, na Larabawa ne, amma yanzu da yake zamani ya zo duk ana shigowa da su. Misali, Annabi Sulaimana ko a zaune yake gaban mahaifinsa ina lasan wannan lubbar zakar ɗin haka, ina shansa a bakinsa. To nan sai aka kawo shari'a gaban Annabi Suleiman, ai gaban Annabi Dawuda. Sai Annabi Dawuda ya shiga ciki. Annabi Suleimana sai ya naɗo mutane ce, "Kai, ni ne Annabi Dawuda, ku biyo bayana." Sai a biyo bayansa. Annabi Dawuda nan sai ya kalle shi, izo i zauna kan fada, ina cewa, "To ni ne Annabi Suleimana, a zo a kawo ƙara." Sai Dawuda ya leƙo ce, "Kai, ku tashi, ku tashi." Suka tashi, sai aka sai ya tashi daga nan kenan. Annabi Dawuda ina zaune, sai wata mace ta kawo ƙarar wani mutum ya riƙe mata raƙumai, aka ce shanu ne. Sai ce a je a zo da ita. Aka je aka to da matar da aka to da wannan da ya riƙe mata raƙumin. Annabi Dawuda ya ce, "Kai, wannan matar ta ka ƙarar ta ka riƙe mata raƙumai ko shanu." Sai ce, "Ya dawo da ƙarya take yi, wannan matar zina take da kannukan gidanta, ka ganta nan mazinaciya ce da kannukanta." Kannuka? Eh. Kana da shaidu? Ce eh akwai. To shikenan, je ka su. To ashe matar alƙaryar da take ciki alƙalai huɗu ne, kowane alƙali da Dawuda ya sa ta je gunsu akan ya karɓo mata haƙƙinta. Sai kowanne ya ce sai ya santa ya mace, sai ta bar wannan ta je gun wannan. A ƙarshe ta ce kai ba ta je gun mai ɗungurin gum, shi ne Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam. To ta zo gunsa, sai wannan mutum sai ya buɗe baki sai ya ce ga abin da take. Izo ya haɗa kai da wasu mutane guda huɗu, aka zo gaban Annabi Dawuda, "Kai, kun ga tana zina da kannukanta." Suka ce, "Ya Dawuda, ai wannan abu haka yake." Sai ce, "Ki je ranar Juma'a, na yanke muku hukuncin kisa za a yi miki, ku tashi ku tafi." Suna tafiya, Annabi Sulaiman ina zaune, da aka tashi daga fada sai ya tattaro abokansa ice, "Kai, ku zo, ni ne Annabi Dawuda." Shi Annabi Suleiman kenan. Annabi Dawuda ya leko zai tashi, sai ya tsaya iga me zai yi. Sai ce, "Kai, kai ne mace." Ya mai da abokinsa mace kenan, wai zai canja shari'ar wannan mahaifin nasa. Ice, "Kai, kai mace ne." Ice, "To kana da kannuka. Kai, ke wannan matar kina bin wannan raƙumai, ku kuma ku huɗu ku ne shaidun wannan, ke ki ka ƙara gona." Ta wata ka ƙara, ya Dawuda shi da yana tsaye yana kallon me shi wannan ɗanasa zai yi. Sai kawo ta kawo ƙara, ice, "Me yake tafa da ke?" Ta ce, "Wannan nake bi raƙumai kuma ya hana ni." A kamo shi, aka je aka kira wannan. "Kai, ta ce tana bin ka raƙumai, ya dawo da wannan zina take da kannukanta, kana da shaidu?" "Eh." "Kira su." Sai kira wa'annan mutane guda huɗu, sai ce, "To ya aka ku?" "Eh, mun ganta tana zina da su."
Sai ce kun tabbatar kun gani? In ba ku gani ba, in na kama ku da laifi kun sani. Ya Dawuda, mun gani. Ce to duk ku koma. A kira ɗaya. Aka zo da ɗaya. Kai ka ganta? Eh. Kannukan guda nawa ne? Sai ce guda bakwai ne. Kaga an za a samu saɓani kenan. Guda bakwai ne? Eh. To shi kenan. Kala ɗaya ne ko daban-daban ne? A ya Dawuda ai guda uku jajaye ne, guda huɗu kuma farare ne. Sai ce to koma nan, ke kina ji ko? Ta ce eh. Annabi Dawuda yana tsaye. Sai ce a kira ɗayan ishigo. Kai ka ce tana zina da kannukanta? Eh ya Dawuda, ba zan ma ƙarya ba. Guda nawa ne? Ce ai guda huɗu ne. Ce kai ka ji ko? Ka ji ko? To ashe za a kaka. To a taƙaice duk suke saɓani. Sai ce ke mai isa da alƙalai da na naɗa a shashin duk ba su yi miki ba, sai kin zo gona. Sai ta ce dama duk ya gaya musu. Ta ce na je gunsu ba su yi min wani shari'a mai kyau ba, na rasa yadda zan, ƙarshe ma sai suke kula ni da wasu abubuwa. Sai ce kai, shari'a da wahala take, yanzu da ban wannan binciken ba sai in kuskure. Ku je gobe ku dawo. Annabi Dawuda ya ce kai ku tashi ku fita. Sai ya ce a je a kira matan nan da sauri, a je a ɗauko ta a kurkuku a zo da ita, a kira shi wannan mutum, a kira shaidun nan. Annabi Dawuda ya zo ya ce Annabi Suleiman ya zo ya zauna. Sai ga duk abokansa ne da shi. Sai ce Suleiman ne tattara abokan nan naku da kuka shari'an nan, je ku tafi gida ku je ku zauna. To ai ta za a kwafa a aiki da ita. To kaga kenan shi Annabi Sulaimana wallahi tun yana matashi Allah ya ba shari'a a kansa. Wallahi da Annabi Dawuda izo ya canja shari'ar yanda ɗan ya tsara masa ya bi, kuma haka ije itar da komai baki ɗaya. Ikirawo ta, i tambaye ta, ta ce ai kaza kaza. Ice kai ka ce tana zina da kannuka. Ice ai Dawuda mun gaya ma ga shaidu. Sai ya ce ku koma. Kaga shi ma ɗan haka yi. Ce a kira ɗaya. Ice kai ka ce ka gani? Eh ya Dawuda na gani. In fa na kama ka da laifi ka sani. Ice eh. To kannukan guda nawa ne? Guda nawa ne? Ya shiru ina ƙirga su a ransa kawai, kirgo ƙaryar da zai bakinsa itan kuɓe. Sai ce guda bakwai ne. Bakwai ne? Eh bakwai ne. Annabi Dawuda iji abin da wancan ɗan nasa ya tsara yaransa haka suka faɗa. Ice to ke kin ji, koma daga nan. Kai ma ka ji? Eh. Ikira ɗan shi ma ɗayan ya saɓani, ɗayan shi ma ya saɓani. Sai ce yanzu ku haka za ku yi, ku tankaɗa ni a zo a yi shari'ar da ba haka ba. To ina alƙalan da suke alƙali, ke don me baki kai gunsu ba? Ta ce ya Dawuda ba na so in gaya ma ne, na kai musu duk sun nemi da lalata. Sai ce aje a kira su. Aka kira su. Ice to tsakanina da ku shari'a sai ga Allah, kuma daga yau duk na sauke ku baki ɗaya. Ku da kukan shaidun nan na ɗaure ku shekara biyar biyar. Kai kuma ka bata raƙuminta yanzu ka ji an ɗaure ka shekara 10. Ke kuma ki haƙuri, kurkun da aka sa ki aje a ɗauko raƙumi guda 40 a baki daraja kin kwana 3 a cikin kurkuku. Wa warware abin? Annabi Sulemana. To kamar inda na faɗa, ina da tarihi mai tsawo gaskiyar magana, da inda yake aurensa da wasu abubuwa da maganganu da yawa. Saboda haka idan Allah ya kai mu wani lokaci, idan shi ake so ya rage sati ɗaya, sai a ce shi za a yi tun da kan haƙi zuwa ƙarshe. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.
Allah ya ƙara lafiya. To sai akwai tambaya guda uku, sai a yi a ba da amsa, sai a abin nan yawa. Wannan ta farko ya ce mutum ne ba shi da lafiya kuma baya iya magana, sai aka rubuta masa aka ba shi ya sha ya mutu. To yaya kalmar shahada a gare shi? Ya rubuta masa ya sha, za ta yi aiki? Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya gafarta malam, gaskiya ne. To kullum abin da ake so a sani shine ita kalmar shahada wata aba ce wacce take guda biyu. Idan aka haska mai ita ma haka aka rubuta ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, sai a yi masa haka a zira mai ya kalle ta tunda baya magana, tunda da can ya kafin ta ɗauro ya shiga wannan halin. To idan ya faɗe ta a cikin zuciyarsa ta yi, za ta yi kwana ɗaya awa 24 ta nema aiki. In yi mutu a nan lokacin shahidi ne. Shi kuma na a rubuta mar a sha ba nasi ba ne, a rubuta mar isha ta zama temar aiki daidai da ifaɗe ta, an gane? To amma yin haka kuma Bai samu saɓani ba, domin me? Duk abin da yake sunan Allah ne. Misali, na sha faɗa, kamar bishiyar nan, za ka ɗauke ta kai magani ta maka. In ka tabbatar da ita ma maganin, ka shirka da Allah. Panadol ka siya ka sha, shi ya ma maganin ciwon kai ko zazzaɓi, ka shirka da Allah. Haka Annabi ya ce, in ka ɗauki abinci ka ci ka ƙoshi, yunwa ta fita, ka tabbatar da abincin ne ya ma maganin yunwa, ba Allah ne ya cire yunwa ba, ka shirka da Allah. Wannan karatun shi ake so. Annabi ya magana, to ba akan abu ɗaya yake ba, ya shafi kowane abu. Saboda haka in aka rubuta ma, ana ganin an yi hikima ne don ya mutu da ita a cikinsa, don Allah ya karɓe shi, to wannan yayi. Amma a rubuta ma wancan, a haska mar ya faɗe ta a ransa tun da baya magana, ita tafi cancanta a nasi, an gane, fiye da a rubuta ma isha. Amma idan an rubuta mai ya sha kuma, ba kuskure ake ba, sunan Allah ne, ba sunan wani ba ne, bare a ce an rubuta mai sunan wani gunki. A suna ne na Allah. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam da ya ce Ƙur'ani magani ko wani abu, malaman duniya sun yarda da cewar ka ɓalli itace ka kaɗa a ruwa ka sha ya ma magani. Waye zo da wannan itacen? Alƙur'ani ne. Itacen ba shi ya maganin kansa da kansa ba, Ƙur'ani ne zo da maganarsa, an gane ai. Saboda haka dan ka rubuta, ka nemi tawassuli kenan, tawassuli da wannan. Duk abin da ka aiki da shi tawassuli ne. In riga ka sa ta kare ma tsiraici, ka tabbatar da Allah ne ma sutura, ba rigar bace. Idan ka ɗauka rigar ce ta ma sutura ba Allah ba, ka yi shirka da Allah. Ka san shi tauhidi wani irin abu ne, sai ka yi zurfi a cikinsa, sai kai ta gano ashe abu kaza ma kaza ne, abu kaza kaza ne, da ni ban gane ba. Yanzu ba kwai ba ne wannan aka sa, in muka ɗauka shi ya haskaka, ba Allah ne haskaka, mun shirka da Allah. Akwai mai asalin haske, shine Allahu.